Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu kashi na 8. Ta ce Maryam Sheikh Kabir Kabuga, ita ma ta ce Zainab A. Ambato. Maryam ta ce waye bai san ki ba a faɗin Najeriya? Zainab ta ce Sheikh Kabir Kabuga shine mahaifinki? Kin san shi ne? Ta faɗa domin ta ga me Zainab ɗin za ta yi. Zainab ta buɗe baki da niyyar yin magana, sai ta yi ido biyu da Abdallah, wanda ke fitowa daga cikin gidansa, ganin al'ummar gurin sun ragu. Ai kuwa dama idon ta gurin yake kallo. Ai kuwa shi ma da yake ya fito a zuciye, sai kawai ya kai kallonsa gurin da yake tunanin zai ganta. Ai kuwa yana ɗaga kai, sai suka haɗa ido. Kallonsa take yi tana jin faɗuwar gaban da take ji tun ɗazu yana ƙaruwa. Da sauri ta kawar da kanta tana haɗe fuska. Yayin da ita kuma uwar surutu wato Maryam, ganin Zainab ɗin bata bata amsa ba ne, yasa ta ci gaba da cewa shine mahaifina, kuma kar ki yi tunani ko ni ɗin irin su ce, a'a ba haka nake ba, ni kowa nawa ne matuƙar addinin mu ɗaya. Saboda haka kar ki damu, ni fan ɗinki ce kuma bata ƙarasa ba ta yi ido biyu da Abdallah da ke tsaye a kusa da su yana binta da wani kallon da ya sa cikinta ya bada ƙu. Ai bata ankara ba, ta ga yana dariya haɗi da buɗe mata ƙofar gidan gaba, alamar ta shigo su tafi. Cikin tashin hankali Maryam ta gyaɗa masa kai kamar za ta yi kuka. Abdallah ko yayi kamar zai fito daga cikin motar. Ai kuwa Maryam bata ko tsaya ta yi wa Zainab sallama ba, ta nufi gurin Abdallah, ta buɗe motar ta shiga, sannan shi ma ya shiga yana mata murmushi ya ja motar ya bar gurin. Take Zainab ta saki wani dariya mai kama da murmushi, sannan ta ce ka gama duk wani munafurcinka, ni na fi ƙarfin tarkonka, kuma in dai ni ce ina daidai da ku. Tana gama faɗa ta cewa masu haɗa musu kaya su yi sauri su gama. Ta samu kyautar mota guda biyu a gurin, hakan ne yasa ta ce da halifiyar tata da ta ɗau ɗaya daga cikin sabbin, shi ma ɗaya namijin da suka zo tare haka. Ita za ta hau wacce suka zo da ita. Tana kan hanyarta ta tafiya ne, ta kira yayanta Isa, ta sanar masa da cewar Abdallah fa yana shirya mata wani abun. Nan take ta faɗa masa duk abun da ya faru tsakaninta da Maryam. Aiko ya ce kar ta yarda da yarinyar, sannan kuma ta san irin mutanen da za ta ringa hulɗa da su. Haka suka gama wayar yayin da Isa yake tsokanar ta da cewar wannan waƙar fa sai ta jawo kace na ce, kuma fa waƙar ta bada salo. Bai fi minti 1 da kashe wayar ta ba, ta ga wasu motoci guda biyu sun shiga gabanta, ɗaya ta hagu ɗaya ta dama. Hakan ne yasa ta yi saurin taka birki. Ai kuwa kafin ka ce me har sun sauko daga cikin motocin, sun buɗe nata motar. Ɗaya daga cikinsu ya buga mata gindin bindigar da ke hannunsa. Ai kuwa nan take ta suma. Suka bar motar tata a gurin, suka kwashe komai na cikin motar, sannan suka saka ta a motar su suka bar gurin. Ɓangaren Abdallah kuwa bai tsaya a ina da Maryam ba sai gida, bai ce mata komai ba har suka shiga cikin gidan. Ɗakinta ta nufa cikin tsoro, amma Abdallah ya daka mata wani uban tsawa wanda ya sa ta yi saurin dawowa baya, tana riƙe siket ɗinta da ke ƙoƙarin kada ta. Hannunta ya kama ya shiga falon daji da ita. Ai kuwa ya same su dukkaninsu har da Momi da su Sadiya. Da sallama ya shiga hannunsa na cikin nata. Kafin a amsa masa sallamar, ya yi wurgi da ita sannan ya ce gata nan Momi, kin ce a daina dukanta ko? To na barta, ban dake ta ba, amma daga yau ba za ta ƙara amfani da waya ba. Kuma daga yau ban yarda ko nan da ƙofar gida ta je ba, har sai an dawo hutun makaranta. Abdallah yana maganar ransa yana bashi kamar ya kamo ta ya kakkarya ta. Alhaji kuma Sheikh wato Dadi, Sheikh Kabir Kabuga babban malamin sunna na ƙasar Najeriya, wanda ko ina an san da shi wajen baiwa addinin wato addinin musulunci gudunmawa sosai. Ya ce Abdallah, samu guri ka zauna. Babu musu Abdallah ya zauna, yana yi kamar ya mari Maryam, wacce ta fara kuka jin abin da ya ce. Tabbas ta san duk abin da Abdallah ya ce a kansu, to Dadi baya musu. Hakan ne yasa ta fara kuka tun yanzu. Menene yasa ka ce ba za ta sake riƙe waya ba? Cewar Shek yana kallon magajin nasa. Nan take Abdallah ya kwashe komai ya sanar da Shek. Sannan ya ci gaba da cewa ranar fadadi rawa na zo na samu suna yi a falon ƙasa ita da wasu ƙawayenta. Sun kunna waƙoƙin wannan shashashar yarinyar. Shek ya ɗaga kai ya kalli Maryam. Gidan soja kuwa tun daga harabar gidan sauran sojojin da ke gadin gidan suka fara sara masa cikin sauri domin kuwa sun ga yanayin ogan nasu babu sauƙi. Riƙe yake da hannun Sarha yana janta da ƙarfi sannan yana kiran sunan matar tasa wacce ita ma tun da suka bar gidan take kuka ganin yana neman kashe mata yara. Ta wani ɓangaren kuma ita ma tana tunanin yadda Sarha ta saba da wani har yake tura ta ta sato masa kuɗi. Domin ita a tunaninta AJ ɗin ba musulmi ba ne. Ta so ta buɗe Samuel ya fita, amma sojoji ne har guda huɗu a gurin suna gadinsa. Eliza! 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 Da sauri Momi ta fito daga cikin ɗaki Tana mai share hawayen da suke mata zarya. Jefa mata Sarha yayi, sannan cikin yare ya ce, "Dube ta, yaron masu sallah ne yake saka ta ta sato mana kuɗi. Yanzu gashi yaron ya gama tara kuɗin ya bar gari, hatta uwarsa da sista ɗinsa ba su san inda yake ba, ya gudu ya bar su." Ya ci gaba da cewa, "Dama fa haka yaran musulmai ɗin nan suke, ba su da hankali, saboda sun san iyayensu talakawa ne, kuma ‘yan uwansu ba sa taimaka musu, sai kawai su zo su dinga yi wa yaranmu irin haka ko?" Daddy ya yi maganar yana nuna Momi, kamar ita ce AJ ɗin. Cikin tsananin mamaki Momi ta ce, "Muslim for this house? My daughter? No, no, it's liar. Ina uwar tasa take?" Daddy ya ce, "Na kai su cell har sai ya dawo idan har yana son iyayensa. Thank you." Sannan ta kama kan Sarha ta buga da jikin kujera. Sannan ta ce, "Musulmi da yarinya ta? Kin san su waye mutanen nan? To duk cikinsu babu na kirki. Wallahi da na san kina tare da yaron nan, da sai na sa an ci ubansa tun ba yanzu ba. Kuma wallahi idan har ya saka kafa a gidan nan, sai ya biya komai sannan a ci uwarsa. Idan kuma bai zo ba, wallahi mamarsa da ƙanwarsa sai dai su mutu a cikin cell. Shegu ɓarayi, matsiyata, dangin marasa mutunci. Wallahi na tsani musulmai, na tsane duk wani abu da ya shafe su, ba na son ganin su, na tsane su, na tsane su." Ta ƙarasa cikin ihu, ta ci gaba da tattaka Sarha kamar za ta kashe ta. Jin hakan ne ya sa Sarha fashewa da wani irin kuka, ga kanta da ya fashe, ga kuma wani bibbiyu da take gani tsabar tashin hankali. Sai ihu take yi amma Momi bata tsaya ba. Samuel kuwa jin abun da Momi take cewa ne ya sa ya fasa faɗar abun da ya yi niyya, duk da yana cikin ɗaki amma yana jin duk abun da Momi ke cewa domin kuwa ihu take yi. Daddy ya sa aka fito da Samuel ya haɗa su a guri ɗaya shi da Sarha, sannan ya fara magana cikin faɗa da nuna cewar komai suka ji da gaske yake yi. Ya ce, "Samuel, daga yau zuwa kwana 6 ka nemo min duk inda kake kai min kuɗi, kuma ba za ka fita ko ina ba. Zan baka wayarka domin duk wanda kake kai ma kuɗin ya ji halin da kake ciki ya kawo min kuɗina. Kuma idan kuɗin ya wuce kwana 6, sunanka sorry. Kuma daga yau a cikin ɗakin ƙusa da kicin za ku dinga kwana dukkanku." Ya dawo kan Sarha, ya ce, "Ke kuma daga yau ba za ki ƙara fita ko ina ba har sai AJ ɗin ya dawo min da kuɗina, kuma har gidan nan. Sannan ke ba zan baki wayarki ba, kuma abinci sau ɗaya za a baku har zuwa lokacin da kowa zai dawo min da kuɗina. Kai Samuel 800,000 za ka biya, ke kuma tun da shi wanda kike kaiwa kuɗin musulmi ne kuma shege, to miliyan 3 zai biya har da 500,000. Idan ba haka ba wallahi sai dai kar ya dawo Benue." Haka Momi ta goyi bayansa, domin ko Momi ta tsani musulmi fiye da Daddy. Haka kuwa aka yi, Samuel da Sarha aka tura su a wani ɗakin da babu komai a ciki, sai dai hasken gulob guda ɗaya, kuma ɗakin haɗe yake da toilet. Ɓangaren su Nana da Inna kuwa, tunda aka tura su cell babu ko mutum ɗaya da ya zo domin duba su. Har zuwa wannan lokacin Inna bata yi magana ba, sai hawaye da ke bin fuskarta. Tun safe har ƙarfe 5 na yamma babu abun da aka kawo musu da niyyar su ci. Nana kuwa tun tana kuka har ta fara tunanin dalilin me aka kawo su. Ta kalli Inna ta ce, "Inna, ko dai yayana yana sata ne?" Ba ta yi tunanin Inna za ta bata amsa ba, ganin tun ɗazu tana mata magana ba ta mm ba ta mm. Sai a lokacin Inna ta yi magana cikin muryar tsufa da kuma yunwa da damuwa haɗi da fargaba. Ta ce, "Nana, babu shakka Abdul Jabbaru sata ya yi, domin kuwa in ba sata ba ba za a mana irin wannan cin mutunci ba." Tana faɗa hawaye na wanke mata fuska. Nana ta ce, "A'a Inna, wallahi yaya baya sata, sai dai ko sharri aka masa." Cikin kuka Inna ta ce, "Nana, a ina ya samu kuɗin da yake mana komai? A ina ya samu kuɗaɗen da ya siya mana wayoyi? Shin ya taɓa faɗa miki cewar ga irin sana'ar da yake yi? Wani lokacin ma nama kawai zai ce mu ci, mu ba 'ya'yan kowa ba. Idan na tambaye shi ke kanki kina jin abun da yake ce min. Ni ba na sata, ba na bin mata, ba na shaye-shaye, ba na komai." Inna ta ƙarasa tana cewa, "Haka yake ce min, ashe kuɗi yake sata shine yanzu ya tafi ya bar mu da masifar." Ta share hawaye ta ce, "Tabbas ya san da haka shine yasa ya gudu ya bar mu." Nana ta yi shiru tana tunani. Can ta ce, "Tabbas Inna yaya yana ɓoye mana wani abun. Ranar da zai tafi wato jiya ya bani kuɗaɗe masu yawa. Na tambaye shi ya ce min wai kar na ƙara tambayarsa." Inna ta ce, "Yanzu da zai tafi ma mun ce ina zai je, ya mana ƙaryar banza. Gashi tun da ya tafi bai kira mu ba, shi kuma idan an kira ba ta shiga." Inna ta ƙara fashewa da wani kuka mai ƙarfi, wanda ya sa ɗaya daga cikin 'yan sandan daka musu wata tsawa, wacce tun da suka shigo yake zagin su da aibata su, wai suna mata amma suna sata. Kasancewar shi ba musulmi ba ne, haka yake musu tun ɗazu. Shiru suka yi suna haɗewa a guri ɗaya, domin har sun fara tsoronsa. Polis ɗin ya kalle su cikin ƙanƙanci da cin mutunci, Ya ce, "Idan ba ku rufe mana baki a nan ba, sai na gyara muku zama yanzun nan. Ko don kun ci sa'a tun da kuka zo babu wanda ya taɓa ku, shine har kuke samun damar cika mana kunne da surutu. To kar na ƙara jin tarin ku a gurin nan, idan ba haka ba kuma babu ruwana da ku, mata ne, cin ubanku zan yi, tun da ai ku ɓarayi ne." Cikin tsananin tsoronsa Inna da Nana suka gintse kukansu suna takurewa a guri ɗaya. Haka Inna da Nana suka wayi gari a cikin cell ɗin nan babu ci babu sha, sannan babu wanda ya zo gare su. Misalin ƙarfe 8 na safe ne, Nana ta ce da Inna, "Inna, yunwa nake ji, ba zan iya ba, akwai kuɗi a gida da yaya ya bani, zan je na ɗauko sai mu dinga siyan abinci." Inna ta ce, "Nana, addu'a kawai za mu yi, in ba haka ba bamu da kowa in ba Allah ba, sannan kike maganar zuwa ɗauko kuɗi, yaushe yayan naki ya baki kuɗin?" "Ranar da zai tafi ne, kuma suna da yawa, za su ishe mu har da belin kanmu. Bari na gwada zuwa ko Allah zai sa ya bar ni." Inna ta ce, "Nana, daga yau har zuwa lokacin da za mu mutu a cikin wannan gurin, to wallahi ba zan ƙara taɓa komai na Abdul Jabaru ba, in dai shi ne zai fitar da ni, ko kuma kuɗin satar da ya saba samowa, to na gwammaci mutuwa a haka. Saboda haka ni dai babu ruwana da komai da ya shafi Abdul Jabaru, tunda har zai iya jawo masifa ya gudu ya bar mu, to haƙura na haƙura." Inna ta ƙarasa maganar ƙirjinta na mata wani irin zafi, ga hawaye da ya wanke mata idanu. Nana ta ce, "Haba Inna, dan Allah kar ki ce haka, shi ma yanzu ai baki san halin da yake ciki ba, dan haka Inna ki yarda da yaya ba zai yi abun da kike tunani ba. Please Inna, ki yafe masa dan Allah." Ita ma ta fashe da kuka tana faɗawa jikin Inna, wacce kana ganin ta kasan bata cikin hayyacinta. Inna ta kasa magana, sai kuka take yi tana shafa gadon bayan Nana. Nana ta ce, "Inna, yunwa wallahi ina jin yunwa zan mutu, rabona da abinci tun jiya fa. Please ki yarda na je na ɗauko kuɗin nan dan Allah Inna." Ta faɗa tana ɗagowa daga cinyar Inna tana riƙe ciki. Ita ma Inna yunwar take ji kamar ta yi ihu, amma haka ta danne ta ce, "Nana, idan har za su bar ki ki je, to ki je ki samo wa kanki, amma ni dai gara na mutu yau ɗin nan. Tashi ki je, Allah ya sa ya saurare ki." Nana ta ce, "Amin." Bakin cell ɗin ta zo, tana kallon 'yan sandan da suke kaiwa da komowa a gurin. Shi kuma mai jiran nasu yana tsaye da wani, alamar dai wata maganar suke yi. Sai ta rasa mai za ta ce masa domin ya saurare ta. Ai kuwa ta tuna ba Hausa yake ji ba, domin tunda suka zo bata ji yana Hausa ba. Ta tsaya a bakin gurin, ta ce, "Am, am, yallaɓai." Bai ji ba, sai ta ɗaga muryar ta ce, "Oga." Nan ma bai ji ba, alamar dai zancen nasu ya ɗauki hankalinsa. Sai ta sake cewa, "Oga." Da ƙarfi wanda ya sa dukkanin 'yan sandan sai da kowa ya juyo yana kallonta. Latifa da Salis kuwa, "Haba Umar, me yasa baka sanar da shi ba?" Cewar Latifa tana waya da Umar tana sanar masa da cewar ta kira nambar Samuel amma ba a ɗagawa. Shi kuma yana sanar mata da cewar ai Samuel baya ɗaga baƙuwar namba. "Yanzu ina za mu haɗu domin zuwa gidan nasu?" Cewar Latifa. Umar ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ba zai yiwu mu je gidansu yanzu ba, amma dai ki tsaya zan kira shi zuwa gobe domin ina tunanin bai dawo ba ne." Cikin muryar da kana ji kasan ta yi zurfi cikin soyayya, ta ce, "No Umar, please yanzu nake so mu je, wallahi ina son ganinsa, idan ban gan shi ba akwai matsala." Umar ya ce, "Ok, to ki same ni a unguwarmu sai mu tafi yanzu." Ai kuwa cikin sauri ta ce, "To, just minti 10." Haka da yamma Salis ya koma gidan suna na ko an sake su, amma ya ga har yanzu ba su dawo ba. Nan fa hankalinsa ya tashi, domin zuwa yanzu ya san ba lafiya ba. Haka ya zauna a gurin har zuwa wani lokaci kafin ya bar gurin cikin rashin ƙwarin gwiwa. Washe gari ma da safe ya kira nambar Nana, amma no amsa. Haka ya koma gidan ya sake ganinsa a rufe, kamar yadda ya rufe jiya. Domin farkon zuwansa a buɗe ya samu ƙofar, shi ne ya rufe. Yana tunanin kamar ya shiga gidan, amma yana tsoro. Yana cikin haka ne wani tsohon abokin Eje ya zo wucewa, wanda ganin Eje yana abota da yaran masu kuɗi ne su kuma yana ja baya da su, ya sa suka rabu da yaron. Amma har zuwa wannan lokacin suna gaisawa da yaron mai suna Kamal. Zaune suke a cikin motar Latifa. Umar ya sanar mata halin gidansu Samuel akan iyayensa ba sa son musulmai. Ko shi ma da suke abota iyayensa sun yi sun yi da shi, amma ya ƙi. Kuma har yanzu idan abbansu ya gan mu tare sai ya kusa karya ni. Ni ma idan na sake ya kama ni ubana zai ci. Kuma babban soja ne. Latifa ta sauƙi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Wannan duk mai sauƙi ne, in dai zan samu ganinsa." Umar ya ce, "Ni ma ban san me yasa baya ɗaga min waya ba." Umar bai san an kama Samuel ba. Salis ya ce, "Salamu alaikum." Kamal ya amsa da wa alaikas salam. "Dan Allah ko ka san ina aka kai masu wannan gidan?" Kamal ya ce, "Wallahi ne ma tun lokacin da abun ya faru ban san ina aka kai su ba. Na je duk police station ɗin da ke kusa da mu, amma shiru, shine na haƙura." "Yauwa, ko ka san wani soja ne aka ce ya zo ya tafi da su?"
Ko ka san gidansa? Kamal da ya san komai tsakanin AJ da Sarha tun ba yanzu ba, ya ce, "No, ban san gidansa ba." Salis ya ce, "Ok, yanzu amma ai ka san yaron gidan ko?" "Eh, na san shi, abokina ne sosai." "Ok, to za ka biyo ni zuwa gida ka raka ni mu shiga cikin gari neman inda aka kai su?" Kamal ya ce, "Ok, ba damuwa." Domin kuwa ya ga alamar Salis ɗin ba wanda zai tsaya yi wa musu ba ne, ga kuma ya ga kamar a rikice yake. Bayan sun je gida ya ɗauki motarsa ne, suna cikin tafiya ya ji wayarsa na ƙara. Yana dubawa ya ga Hajiya Babba. Bai ɗaga ba sai da ya samu gefen titi ya tsaya kafin ya fito da wayar. Sai ga wani kiran aiko, yana ɗagawa ya ce, "Please Hajiya, ina AJ?" Abin da ya ji Hajiya Babba na cewa ne ya sa ya tsaya da maganar tasa yana mai sauraron ta har ta gama. Ya buɗe baki zai yi magana, ta ce, "Ku kula da kanku, ba zan daɗe ba, ka kula da Latifa." Ƙit ya ji ta kashe wayar. Dafe kansa yayi yana jin wani ɗacin abun da yake faruwa daga jiya zuwa yau. Ya so ya sanarwa da Hajiya Babba cewar ya samu wacce yake so. Amma yanzu gashi babu Nana, ita ma Hajiya Babban tana zancen sai ta yi sati ɗaya ko fiye da haka. Salisu bai kawo komai tsakanin Hajiya Babba da AJ ba, kawai suka ci gaba da tafiyar su shi da Kamal. Sai da suka yi yawo sosai, kafin a hanyar dawowarsa suka ga wani police station, kamar dai ba a aiki a cikinsa, kamar ba za su shiga ba, amma Kamal ya ce su shiga su tambaya ko Allah zai sa a dace. Suka shiga ciki suna raba idanu, wani ɗan sanda suka gani shi kaɗai a bakin mashigar gurin, ya tambaye su suwa suke nema. Kamal ya masa bayanin abin da ya kawo su. Ai kuwa ya ce ba nan aka kawo su ba. Salis zai yi magana police ɗin ya haɗe girar sama da ta ƙasa, ya ce ba nan ba ne. Ganin kamar dai suna ciki, sai Salis ya sa hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi masu yawa, ya kama hannun police ɗin ya saka masa. Ai kuwa ya washe baki, yana sanar musu da cewar suna ciki. Gidan soja kuwa, kamar yadda Daddy ya ce sau ɗaya zai dinga ba su abinci, haka aka yi. Tun jiya har yanzu sau ɗaya ya ba su abinci, amma kowa nasa daban. Sannan bai baiwa Samuel wayarsa ba sai yau. Ita kuwa dama Sarha ya ce ba zai bata ba. Washe gari Daddy ya sa aka buɗe su, ya shiga ya baiwa Samuel wayarsa, yana ƙara faɗa masa cewar kar kuɗinsa ya wuce kwana 6. Yana kallon Sarha jikinta duk ya yi sanyi, ga har yanzu kuka take yi, amma ya kawar da kansa ya bar ɗakin sannan ya sa aka rufe su. Ai kuwa Daddy na fita Sarha ta yi wajen Samuel, tana cewa, "Please Samuel, call AJ for me please." Samuel ko kallon ta bai yi ba, ya sa hannu ya buɗe wayarsa, yana kallon tarin miss call da aka masa, domin kuwa Daddy bai kashe wayar ba. Nambar Umar ya fara kira, ai kuwa kira ɗaya Umar ya ɗaga haɗi da cewa, "Haba Samuel, ina ka shiga ne muna ta kiranka amma no amsa?" Samuel ya ce, "No, yanzu babu lokaci." Nan ya kwashe komai ya faɗa wa Umar. Ai kuwa Umar ya zaro ido yana cewa, "Har da Sarha?" Samuel ya ce, "Please, yanzu me abun yi?" Umar ya ce, "Gaskiya kuɗin da yawa, amma ina wannan yarinyar da kace za ka same ta?" Samuel ya ce, "Ka haɗu da ita ne?" Umar ya ce, "Ajiye tare da ita muke neman ka." Nan Umar ya kwashe komai ya sanar masa. Take Samuel ya saki wani ajiyar zuciya, ya ce, "Good, aikinka na kyau, yanzu ka kira ta ka sanar mata da komai, sai kawai ta zo ta fitar da ni." Umar ya ce, "Kai haba, da wuri haka? Ai sai ka sa ta rena ka. Bari kawai na san me zan ce mata, za ta zo ta fitar da kai." Haka suka yi sallama yayin da Umar ya ƙara mamakin daddyn su Samuel gaskiya bai da kirki. ‘Ya'yansa ma fa kenan, bare ‘ya'yan wasu? Kai gaskiya zuciyar kafiri ma bata yi ba. Haka dai ya ci gaba da tsorata da lamarin mutumin. Sannan yana tausaya wa Sarha sosai. Sarha ta ce don Allah ya kira mata AJ. Cikin tausayinta da ya fara ji, tun jiya ya kalle ta ya ce, "Please, Sarha, waye AJ?" Sarha ta ce, "He is my boyfriend." "Like how?" Sarha ta kwashe komai da ke tsakaninta da AJ, ta sanarwa da yayan nata, sannan ta ɗora da cewa, "I love him so much. Please dan Allah kira min shi." Haka ya bata wayar, ta saka nambar AJ ta kira, amma ba ta shiga. Haka ta dinga kira amma babu alamar za ta shiga. Samuel ya ce, "Haba Sarha, why, why, wai me yasa za ki yarda da shi? Yanzu haka kuɗi ya gudu ya barki, yanzu ga halin da kike ciki. Kin san ba a yarda da musulman nan, domin ba su da kirki. Burinsu kawai su cuci mutum su gudu su bar shi. Saboda haka ni fa dama ba na yarda da su. Ko Umar da kike ganin mu tare, na san irin zaman da nake yi da shi. Amma ke kin ɗauki yarda kin baiwa wanda baya ƙaunar addinin mu. Na san shi baya son ki, kawai yayi amfani da ke ne ya biya wa kansa buƙata ya ware. Kuka Sarha take yi tana tunanin maganar da AJ ya mata ranar da za su rabu. Cikin zuciyarta ta ce, kenan da gaske AJ ya tafi ba zai dawo ba? Wani irin kuka ta saki, tana mai jin ƙaunar AJ ɗin na ƙara mata yawo a duk sassan jikinta. Tabbas ta yarda da AJ kuma ta san zai dawo gare ta domin ta san yana son ta. Sai kuma ta tsaya cak tana tunanin tun da suke ya taɓa cewa yana son ta kuwa? Ba ma wannan ba, shin me ma ya ce min ranar da na bashi kuɗin nan?
Ki riƙe wannan kuɗin domin yanzu ke ce kike buƙatar su. Sannan ki bani account number ɗinki, zan tura miki wasu. Tabbas haka ya ce mata. Kenan da gaske ya yi kuɗi ya gudu? Gashi ya bar gidan iyayensa. To dama haka halin musulmai yake? Haka suke yi? Sai kawai ta fashe da kuka, wanda ya sa Samuel kamo ta yana rarrashinta. Sannan ya ce, yanzu ina za ki samu miliyan 2? Sarha ta ce, I don't know. Kafin Samuel ya yi magana, wayarsa ta fara ƙara. Hakan ne yasa ya ɗaga yana kwantar da Sarha akan cinyarsa, yana cewa, hello? To, kowa yake kiran lambar Samuel? Ni ma dai ban sani ba. Sai dai in ce mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Sannan idan ba ku manta ba, Salis dai ya je police station kuma ya ba da cin hanci. An tabbatar masa da cewa Nana da Inna suna cikin wannan cell ɗin. Shin za a bashi belin su? Shin ko Latifa ma za ta biya wa Samuel kuɗin da ya sata? Ko dai za su ci gaba da zama a wannan ɗakin shi da Sarha? Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yaya za ta kasance. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.